الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa musulmi, manya-manyan malamai da limamai da shehunai da shugabanni da muka haɗu da ku a wannan ɗakin taro, wuri mai albarka, ina wa kowa gaisuwa da maraba da lale da gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan daura ce da aka shirya saboda mu ƙara wa juna sani, mu kuma yi wa juna tunatarwa dangane da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu da suke magana akan tsarin shugabanci da jagoranci da haƙoƙin da shugabanni ke da shi akan talakawa da haƙoƙin da talakawa ke da su akan shugabanni da tsarin siyasa ta musulunci da kuma yadda jagoranci na al'umma ya kamata ya zama a tsakanin musulmi da amanoni da yadda ake isar da su ga ma'abotansu da haƙoƙi da yadda ake bayar da su ga waɗanda suka cancanta, ƙarƙashin littafin al'imam Muslim ibn al-Hajjaj an-Naisaburi, wato littafin Sahihu Muslim. Daga cikin ɗaya daga cikin ɓangarori na wannan littafi shine Kitabul Imara. Mun zaɓi wannan ta hanyar ittifaki da shugabanni da malamai a wannan birni na Niamey, fadar gwamnatin jamhuriyar Nijar shaƙiƙa, saboda malamai masu wa'azi da limamai masu huɗuba da kuma sauran ɗaliban ilimi masu karantarwa da karatu, saboda dukkanmu mu yi wa juna amfanarwa da nasiha da irin tsarin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan asiyasatu shar'iyya, wato tsarin shugabanci da siyasa irin na musulunci. Wannan babi babi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kasancewar babu lokacin da al'umma za ta wadatu ga barin waɗannan hadisai da waɗannan karantarwa. Tun daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen zamani, koyaushe al'umma za ta zama cikin kwaɗaituwa da abubuwan da ke cikin wannan babi na tsarin shugabanci a musulunci. Wannan daura daura ce da muka shirya da ita ba wai don karantarwa ba, saboda dama duka malamai ne muke fuskanta kuma 'yan uwanmu ne masu da'awa da karantarwa, amma tsari ne na tunasarwa da ƙara wa juna ilimi da ƙara wa juna sani. Don haka ba mun zauna ba ne akan zan yi muku darasi kuna koyo, a'a, mun zauna ne akan za mu karanta hadisan nan tare, mu yi wa juna tunatarwa da kuma buƙatar mu karantar da al'umma abubuwan da ke cikin wannan, saboda akwai da yawa daga cikin waɗannan hadisai da da yawa daga cikin mabiya da almajirai idan sun ji su ji suke kamar bakon abu ne a addini, ji suke kamar ba daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan zai fito ba. To amma khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, shirya da tafi dacewa ita ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma alhaqqu ahaqqu an yuqal wal haqqu ahaqqu an yuttaba. Gaskiya ita ce dole a bi ta koyaushe, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, ko mutum ya sani ko bai sani ba, dole ne a faɗi asalin gaskiya. Kuma inda za mu ɗauko wani littafi daga cikin littattafai na asiyasatu shar'iyya a ce shi za mu karanta, wani yana iya inkari ya ce wannan ra'ayin malamin ne, amma wannan daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Shi yasa ba wani sharhi da za mu karanta, iyaka hadisan gundaninsa za mu faɗa, sai ɗan abin da muka ji mun buƙaci cewa mu ɗan faɗa na ta'aliki da malamai ke yi akan bayanin ma'anonin waɗannan hadisai daga cikin maganganun magabata.
Muna fata Allah madaukakin sarki ya sa wannan karatu ya zama mana mai amfani, ya sa kuma ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya da kuma al'ummarmu. Na daɗe da son gabatar da wannan daura tun a Bauchi. Na taɓa yin niyyar zan gabatar da ita akan wannan littafi, to amma Allah bai sa an samu dama ba. Haka na zaɓi cewa zan yi a nan saboda muhimmancin haɗuwarmu a nan, da kuma yadda na ga akwai malamai da jagorori na ƙungiyoyin Ahlus sunna daban-daban da suke ƙoƙarin ɗora mutane akan tafarkin manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma magabata na ƙwarai. Wannan dalilin yasa na ji sha'awar a nan ƙasar zan gabatar da wannan daura. Haka wannan daura ina yin ta ne duk waɗanda suke bi na a ko'ina daga kowace ƙasa za su iya bi daga nan, sai zama ko na koma gida ko na fita waje ba sai na sake maimaita wannan ba. Abin da zan faɗa a nan dai shine abin da yake ra'ayina kuma ra'ayin kowane malamin sunna a koyaushe. Don haka muna fata Allah ya amfanar da mu, ya sa kuma mu ɗoru kuma mu ɗorar da al'ummar mu akan shiriya da ta dace da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubuwan da za mu karanta a cikin wannan zai zama ba kawai amfaninsa gare mu mu ɗaliban ilimi da masu da'awa ba ne, a'a, zai yi amfani ga masu sauraron mu, musamman talakawa waɗanda kullum muna ce musu ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, amma waɗansu daga cikinsu ba dole su gamsu ba sai sun ji mun karanta inda annabin ya ce. To gashi za mu karanta ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan tsarin jagoranci da shugabanci da mulki da siyasa da amana da haƙoƙi. Ku ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: wa qad ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadi. Fa salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Sannan kuma zai amfani ga shugabanni da jagorori da 'yan siyasa da masu mulki da masarauta da masu riƙe da madafun iko akan su yi riko da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na ƙa'idojin mulki a musulunci da ƙa'idojin jagoranci a musulunci, saboda ya zama dukkanmu mun haɗu ala basiratin min amri dinina, akan basira yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya ba mu dacewa ya kuma ɗora mu akan tafarki madaidaici. Muna tare da Alaramma Alhafiz Gani Amir Yunus Buru, ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su tamakuni akan neman ilimi da fahimtarsa. Ɗaya daga cikin gwanaye ne na Alkur'ani a Najeriya, kuma ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi masu ƙarfi a harkar Larabci da kuma wato ta'asili na ilimin addini. Allah ya masa albarka da dukkan sauran ɗalibanmu na ilimi. Tafaddal mashkur wa barakallahu fikum.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الإمام مسلم بن الحجاج النيسابوري: كتاب الإمامة.
Rahimahullah. Na'am.
رحمه الله. كتاب الإمارة. باب الناس تبع لقريش والخلافة في قريش. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب وقتيبة بن سعيد قال حدثنا المغيرة يعني الحزامي، حول السند وقال: وحدثنا زهير بن حرب وعمرو الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة كلاهما عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي حديث زهير: يبلغ به النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عمرو رواية: الناس تبع لقريش في هذا الشأن، مسلمهم لمسلمهم وكافرهم لكافرهم. قال وحدثنا محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام بن منبه قال:
Na'am.
هذا ما حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فذكر أحاديث منها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الناس تبع لقريش في هذا الشأن، مسلمهم تبع لمسلمهم وكافرهم تبع لكافرهم. قال: وحدثني يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا روح قال حدثنا ابن جريج قال حدثني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الناس تبع لقريش في الخير والشر، في الخير والشر. قال: وحدثنا أحمد بن عبد الله بن يونس قال حدثنا عاصم بن محمد بن زيد عن أبيه قال: قال عبد الله: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال هذا الأمر في قريش ما بقي من الناس اثنان. قال: حدثنا قتيبة.
ترحم على المصنف كلما بدأت كل حديث وكل إسناد. قال رحمه الله: حدثنا.
قال رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن حسين عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. حول السند. وقال: وحدثنا رفاعة بن الهيثم الواسطي واللفظ له قال حدثنا خالد يعني ابن عبد الله الطحان عن حسين عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: دخلت مع أبي على النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول: إن هذا الأمر لا ينقضي حتى يمضي فيهم 12 خليفة. قال: ثم تكلم بكلام خفي عليه. قال: فقلت لأبي: ما قال؟ قال: كلهم من قريش. قال رحمه الله: حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن عبد الملك بن عمير عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يزال أمر الناس ماضيا ما وليهم 12 رجلا. ثم تكلم النبي صلى الله عليه وسلم بكلمة خفيت علي، فسألت أبي: ماذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: كلهم من قريش. قال رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن سماك عن جابر بن سمرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الحديث ولم يذكر لا يزال أمر الناس ماضيا. قال رحمه الله: حدثنا هداب بن خالد الأزدي قال حدثنا حماد بن سلمة عن سماك بن حرب قال: سمعت جابر بن سمرة رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يزال الإسلام عزيزا إلى 12 خليفة. ثم قال كلمة لم أفهمها، فقلت لأبي: ما قال؟ فقال: كلهم من قريش. قال رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن داود عن الشعبي عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال هذا الأمر عزيزا إلى 12 خليفة. قال: ثم تكلم بشيء لم أفهمه، فقلت لأبي: ما قال؟ فقال: كلهم من قريش. قال رحمه الله: حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا ابن عون حول السند وقال: وحدثنا أحمد بن عثمان النوفلي واللفظ له قال حدثنا أزهر قال حدثنا ابن عون عن الشعبي عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: انطلقت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعي أبي، فسمعته يقول: لا يزال هذا الدين عزيزا منيعا إلى 12 خليفة. فقال كلمة صمنيها الناس، فقلت لأبي: ما قال؟ قال: كلهم من قريش. قال رحمه الله: حدثنا قتيبة بن سعيد وأبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حاتم وهو ابن إسماعيل عن المهاجر بن مسمار عن عامر بن سعد بن أبي وقاص قال: كتبت إلى جابر بن سمرة رضي الله عنه مع غلام نافع أن أخبرني بشيء سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: فكتب إليه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة عشية غزو الأسلمي يقول: لا يزال الدين قائما حتى تقوم الساعة أو يكون عليكم 12 خليفة كلهم من قريش. وسمعته يقول: عصيبة من المسلمين يفتتحون البيت الأبيض، بيت كسرى أو آل كسرى. وسمعته يقول: إن بين يدي الساعة كذابين فاحذروهم. وسمعته يقول: إذا أعطى الله أحدكم خيرا فليبدأ بنفسه وأهل بيته. وسمعته يقول: أنا الفرط على الحوض. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن رافع قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثنا ابن أبي ذئب عن مهاجر بن مسمار عن عامر بن سعد أنه أرسل إلى ابن سمرة العدوي قال: حدثنا ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، فذكر نحو حديث حازم.
Barakallahu fika wa ahsana ilaik. Babin da aka karanta na farko, annasu taba'un li Quraish. Taba'an wannan alkitab kitabun wasi, yana da girma sosai, shi yasa za ku ga hadisai da yawa ne a ciki, wajen 170 da wani abu. Ba zai mu karanta su duka ba saboda dalili biyu. Na farko, kuncin lokaci. Na biyu kuma, ba duka ne suke da alaka da abin da muke son karantawa, allati tata'allaqu bi al-imarati mubashara. Hadisan da suke da alaka da wannan babi mubasharatan hadisai 90 ne, daga na farko zuwa hadisi na 90, daga wannan babi, babu annasu taba'un li Quraish, zuwa babin bai'a. To wannan shine abin da ya shafe mu. Don haka za mu yi ƙoƙari ne mu ga mun karanta daga cikin waɗannan ila ma tayassar. Sa'an nan kuma za mu riƙa karatu ne sari'an, kamar yadda kuka ji ya yi ta karantawa, haka ne za mu yi ta karantawa, sai an gama babi sai mu ɗan tsaya mu faɗi abin da za mu iya faɗa. In ba haka ba zai zama dogon karatu ne, nan kuma ba majalisin karatu ba ne, majalisi ne kawai na tazkira. Babin farko shine babun annasu taba'un li Quraish. Wannan babi malam ya fara da shi ne saboda magana akan wane ne ya fi cancanta ya zama shugaba, sannan kuma yaya ne nau'ukan shugabanci. Nau'ukan shugabanci a musulunci kala biyu ne. Akwai al'imamatul uzma ko kuma al'imamatul kubra, akwai kuma al'imamatul amma. Al'imamatul kubra ita ce khalifa. A wani istilahi na malaman fiqh suna ce masa khalifa, shine shugaban duniyar musulmi gaba ɗaya. Mutumin da za a naɗa shi ya zama al'alamul islami kulluhu yasma'u lahu wa yuti, wanda za a ce inda a ce duniya za ta zama al'ummar musulmi su ɗinke, su zama suna da majalisar ɗinkin duniyar musulunci. To al'aminul am wal amirul am wa sayyidul am wal ra'isul am li alwilayatul islamiyya wa biladil muslimin shine wannan da zai zama da ake ce mishi wato al-imamul akbar, shugaban kowa da kowa kenan. To wannan shine ake ce khilafa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake nan, shine shugaban kowa da kowa. Bayansa da Sayyidina Abubakar da waɗanda suka yi khilafatun nubuwa limuddati 30 sana, dukkan suna shugabancin al'ummar musulmi duk duniya ne. Haka khalifofin da suka biyo bayansu na Bani Umayya da na Banul Abbas, dukkansu dukkan duniya ne suke sauraron su, sai dai ya zama a duniya ba wani shugaban ƙasa sai shi mutum ɗaya, sauran sai dai ya zama gwamnoni ne. To a zamanin magabata haka aka riƙa yi, kuma haka al'amarin ya ci gaba. A irin wannan ne wato malam ya kawo wannan babin domin ya nuna idan aka samu tsari na musulunci da duk duniya za ta tsaya ƙarƙashin shugaba guda ɗaya, to sai dai Baƙuraishe za a zaɓa. Amma idan shugabannin ƙasashe ne da gwamnonin ƙasashe masu riƙe da madafun iko na al'ummarsu, to.
To na ana iya samu daga kowace kabila gwargwadon wanda su kabilar suka zaɓa ko gwargwadon wanda suka ɗauka a matsayin shugabansu. Amma ba za a iya samun shugaba na gaba ɗaya a ce shugaban al'ummar musulmi na duniya ba sai dai ba Quraishi. Wannan shine abin da yake nufi annasu taba'un li Quraish. Ina fata an fahimta. Sannan da kuma al-khilafatu fi Quraish, kaga kamar ya fassara ma'anan annasu taba'un li Quraish, kuma ya fassara ma'anar da muke magana cewa ana magana al-khilafatul amman, wato khalifanci na kowa da kowa. To shine mala ya kawo hadisai ƙarƙashin sa. Hadisin farko na wato Abu Hurairah, Allah ya kare yarda gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annasu taba'un li Quraish fi hadha sha'an, wato yana nufi fi sha'anil imara ko fi sha'anil khilafa, al'amarin da ya shafi jagorancin musulmi gaba ɗaya dole ya zama ba Quraishi ne, saboda zai zama magajin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wa nabi sallallahu alaihi wasallam Quraishi, zai zama magaji ne na al-khulafa'ul arba'a wa hum kulluhum min Quraish, zai zama magaji ne na sauran khalifofi Banu Abbas da Banu Umayya wa hum kulluhum min Quraish. Don haka yadda ya fara tafiya haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya kai ƙarshe har zuwa Muhammad ibn Abdullahi al-Mahdi wanda zai zo na ƙarshe, wanda shi kuma jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wa huwa aidan Qurashi. To haka Allah yake so a tsarinsa kauniya, bayan ya sa a tsarinsa shari'a haka yake so, ha kuma tsari kauniya ya sa a baya ba a taɓa samu ba an samu wani da ya zama ya tawalla khilafatal umma ila huwa Qurashi. Ina fata an fahimta. To haka wannan ba yana nufi akan shugabancin ƙasashe ba, ballantana wani ya zo ya tada fitina da kayar baya ya ce dole sai an kawo ba Quraishi yayi shugabanci a dukkan ƙasashen mu. Ba haka yake nufi ba, ana nufi al-khilafatul amma da kuma al-imamatul kubra. Ina fata mun fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muslimuhum li muslimihim wa kafiruhum li kafirihim. Yana nufi kamar yadda da tun lokacin jahiliya waɗanda suke siyadatun nas wa siyasatul umma Qurayshawa ne lokacin kafirci da lokacin jahiliya, haka ya kamata a lokacin musulunci ma ya ci gaba. Shine ma'anan kafiruhum li kafirihim, ko a cikin kafirai, ko a cikin kafirai, to khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam. Haka bayan musulunci shi ma haka za su zama waɗanda suke jagorancin al'umma. Wannan shine ma'anar hadisi na gaba, annasu taba'un li Quraish fi hadha sha'an, muslimuhum taba'un li muslimihim wa kafiruhum taba'un li kafirihim. Shine ma'anar hadisi na gaba, taba'un li Quraish fil khairi wash shar, bi ma'ana fil islam wal kufr, لأن الإسلام هو الخير والكفر هو الشر. Ha kuma hadisi na gaba, la yazalu nasu la yazalu hadha al-amru fi Quraish ma baqiya min an-nas ithnan. Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen mubalaga ne, ko da duniya saura mutum biyu ne kadai, kuma a cikin su akwai baƙuraishi, to baƙuraishin ne zai zama shugaba. Ko kuma ma baqiya fi nasi ithnani mimman yastahiqu al-khilafa, to in dai guda biyu ma kadai aka samu, to dole ya zama baƙuraishe ne wanda zai zama huwal ansab, ya zama zai zama khalifa. Shine kuma ma'anan hadisi na gaba, inna hadha al-amra la yanqadi hatta yamdi fihi muthna ashara khalifa. To wannan hadisin shi kuma yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin duniya ba zai kare ba, al'amarin addini ba zai tsaya ba har sai an kai lokacin da za a samu khalifofi guda 12, kuma waɗannan khalifofin kulluhum min Quraish, sai sun zama daga cikin Quraishawa. Wasu malamai suka ce wannan hadisin yana nufi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinkayo kuma Allah ya yi itla'in shi akan al'amura na gaibi, ya faɗa cewa bayansa za a samu khalifofi, kuma sai an samu guda 12 dukansu daga cikin Qurayshawa. Bi ma'ana al'amru ya tamada haka za wala yanqati, ba za a samu lokacin da za a riƙa yanke shigan khalifofi ba sai an samu guda 12 kulluhum mutawalun yali ba'duhum ba'dan hatta yablugha adaduhum 12. Wannan shine ma'anar hadisin a jihohin waɗansu malamai. Waɗansu malamai kuma suna gani ma'anarsa al'amarin musulunci zai ci gaba har sai an samu lokacin da fitina za ta zo, hatta ya tawalla amral muslimin 12 kulluhum Min Quraish, kuma kulluhum yatanaza'una fi sha'anil khilafa. A samu mutum 12, kowa yana gani yadda annahu huwal khalifa wa kulluhum min Quraish. Wannan suna nufi halin fitina ne, kamar yadda aka samu a baya lokacin da aka samu khalifofi daban-daban a cikin ƙasashen musulmi. Aka samu a Makka Abdullahi ibn Zubair, aka samu a Sham Marwan, aka samu a Masar, aka samu a Yaman, aka samu a Maghrib, aka samu a ƙasashen musulmi a Iraq daban-daban, kowa ya zumu annahu huwal khalifa. To sai suka ce wannan shine cikan ma'anar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce 12 khalifatan kulluhum min Quraish. Waɗansu kuma suka ce a'a, wannan fassarar bata yi ba, tunda can gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bai faɗe shi fi siyaqi zan ba. Nan na ce la yanqadi hadha, la yanqadi, inna hadha al-amra la yanqadi hatta yamdi fihim 12 khalifa, sai zama kaman magana ce ta zai iya zama ko zam ne ko mada. Amma a can gaba da ya ce la yazalu amrun nasi madiyan ma waliyahum 12 rajulan, da kuma can gaba da ya ce la yazalu al-islamu azizan ila 12 khalifa, sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗansa ne fi siyaqi madah, wanda yake nuna ba wai tanazu'in mutane ba ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana an ya tanaza'a fi amril imarati ithna. In an samu wannan ma dole a tsaya, wa tajtami'u kalimatul muslimina ala wahidin minhum. To amma nan yana magana ne akan inda za a samu tatabu al-khilafa, wannan yayi, wannan yayi, har sai an samu guda 12. Wa qad sabaqa an mada zalika tasdiqan liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan wannan ya nuna cewa addinin musulunci zai ci gaba da ɗaukaka ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya ce la yazalu islamu azizan ila 12 khalifa. Shi yasa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci bai taɓa yin ƙasƙanci ba, sai da aka yi tafiyar zamani mai tsayi. Ko da kuma an samu ƙasƙancin ta fuskar raunin siyasa da rauni na mulki da rauni na hukuncin musulunci a duniya, amma an samu ci gaba kuma min haithul adad, takathurul muslimin wa takathuru adadihim. To sai zama addinin musulunci yana ta ci gaba, yana ta ci gaba har zuwa yau. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai gaba ɗayansu mutum nawa ne? To amma yanzu kuma ana magana adadin musulmi a duniya biliyoyi ne, mutum biliyan 2 da wani abu. Kaga wannan ya nuna maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa musulunci ba zai yi kaskanci ba ta fuskar adadi, ko da zai yi kaskanci ta fuskar raunin hukunci da faɗa aji da riƙe iko da zama jagaba a harkokin siyasa da tattalin arziki da al'amuran al'umma. Wannan yana iya kwatuwa daga haƙƙin musulmi, amma adadinsu zai ci gaba da ɗaukaka ne ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Sannan kuma wannan albishir ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa addinin musulunci zai ci gaba da ɗaukaka, ba zai taɓa yin ƙasƙanci ba, don dama Allah maɗaukin sarki ya yi alkawari, walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin, da faɗin Allah ta'ala huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli. Haka ne ma'anar la yazalu hadha ad-dinu azizan mani'an ila 12 khalifa. Azizan wanda yake da al'izzu wal ghalaba, al'izzatu wal ghalaba, mani'an bi ma'ana hasinan, wanda Allah zai tsare shi yanda ba za a iya cin masa a kawar da shi ba. Wannan duka bishara ce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan mu ƙara tamassuki da wannan addini. Ba yadda za a yi a ce an gama da musulunci. Za a iya kashe waɗansu musulmi ko a raunata waɗansu musulmi, amma a ce ba labarin musulunci, kamar yadda waɗansu addinai da yawa sun yi inƙiradi babu su. Allah maɗaukakin sarki ya alkawarin kare wannan addini da ismarsa, da ismar dalilansa, da ismar shari'arsa, da ismar hukunce-hukuncensa har zuwa ƙarshen zamani. Allah maɗaukakin sarki zai tsare addinin musulunci. Wannan shine ma'anar hadisi na kusa da ƙarshe, la yazalu dinu qa'iman hatta taquma sa'a, har zuwa ƙarshen duniya. Ba lokacin da za a ce babu addinin Allah. Aw yakuna alaikum 12 khalifa, ko ya zama zuwa lokacin da za a samu khalifofi guda 12, kulluhum min Quraish.
A cikin wannan hadisin na ƙarshe, wato mun ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana dangane da wannan, ya kuma yi magana akan lokacin da za a samu bashi, amma wai annabi ne bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yan Ahmadiyya wanda suke ɗaukan Ahmad Gulam a matsayin shine annabi bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallam ya ce la nabiyya ba'di. Can gaba za mu zo mu ji. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, fala nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama annahu la rasula ba'dahu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsoratar da ku, ku guji waɗannan. Mutum ya yadda ya bi waɗannan, kamar da za mu ji a can waɗansu hadisan, ya kunu du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum ilaiha kadhafuhu fiha, duk wanda ya bi su za su kai shi wuta. Sai mutum ya kiyaye ya bi malaman addini, malaman sunna waɗanda suke koyarwa zuwa ga bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da tsayawa akan tafarkinsa da riko da koyarwarsa da shiriyarsa da tsayawa akan addinin Allah ba tare da zaigi ba a cikinsa. Kar a bi irin waɗannan maƙaryata. Kuma ana gane mutum maƙaryaci ne kawai idan ya faɗi maganar da ta saba da abin da Allah ya faɗa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko ya saba da aslu min usuluddin. Akwai abubuwan da istakarrat fi dini usulan, abubuwan da an tabbatar da su a cikin addini, kowa ya riga ya san ya yarda da su, sai wani ya zo ya faɗi wani abin da ya saba da irin wannan a matsayin usul na addinin musulunci, to wannan la yusaddaqu alaihi bal huwa ahadul kadhabin, shi ma yana ɗaya daga cikin makaryatan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji shi yana cewa idza a'ta Allahu ahadakum khairan falyabda bi nafsihi wa ahli baiti, falyabda bi nafsihi wa ahli baiti. Duk wanda Allah ya bashi wani abu na arziki, alkhair a nan bi ma'ana almal, wa innahu li hubbil khairi la shadid bi ma'ana almal, in taraka khairan alwasiya bi ma'ana in taraka malan. Haka falyabda bi nafsihi, idan mutum Allah ya bashi kuɗi to ya fara cin kuɗin da shi da iyalansa, ya fara morar dukiyar da shi da na kusa da shi kafin ya ba wasu. Wannan hadisin yana nuna cewa duk wanda Allah ya bashi arziki yana so ya gani a jikinsa kafin shi kuma ya ba wani. Shi yasa Allah ya ce wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin, ka fara ci sannan sai ka kyauta ka ba wani ma. Kuma inna Allah idza an'ama ala abd yuhibbu an yara athara ni'amihi alai, Allah yana so in ya baka ya gani cewa ka gode. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, arzikin da Allah ya baka ka ci abinci mai kyau, ka sa tufafi mai kyau, ka hawa abin hawa mai kyau, ka shiga gida mai kyau, ka yi duk abin da a duniya zai zama mai kyau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga masu kyau. To kuɗinka zai iya sa yawan kuɗinka yawan daɗin da zaka ci. Wannan shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai kuma iyalanka su ne na biyu, kai ne farko tukun, sai ka ɗinka wa kan kafin ka ɗinka wa iyalanka, sai ka ci kafin ka ba su. Idan aka samu abu da mutum biyu ne kaɗai za su ci daga kai, ai mutum ɗaya mutum biyu za su ci, to kai sai iyalinka. Idan mutum ɗaya ne kawai zai ci, ɗayan kuma zai mutu, kai sai ka ci, ita kuma ta yi shahada fi sabilillah. In kun je ku haɗu a aljanna ta je ta jira ka, amma ba za ka ba ta ci kai kuma ka mutu ba. Ina fata an gane wannan. Shine ma'anan wala taqtulu anfusakum, bi ma'ana la yaqtul ahadukum nafsahu wa la yaqtul ahadukum ghayrahu. An fahimci wannan da kyau? Shi yasa annabi ya ce falyabda bi nafsihi, ka fara da kanka. To shine malamai suka ce idan kuma ya kai na mutum uku kaɗai fa, daga kai sai matarka, to sai wani na uku. Na ukun kuma sai aka samu ɗaya daga cikin iyayenka ne, mahaifinka ne ko mahaifiyarka, kamar a ce mahaifiya. Dole ɗaya ya yi shahada a cikin mutum uku, ga ka ga mahaifiyarka ga matarka. Nan da ya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yabda bi nafsi, kai dai ka fita, saura mama da matarka, wa ahli baitihi, sai kuma iyalinka, iyalin gidanka. Man awwalu man yasduqu alaihi ismu Ahlul Bait, a nan Az-zawjatu amil um? Az-zawja taban. Shi yasa malamai na fiqihu dukkan su ba wanda ya saba akan wannan, cewa mutum matarsa ita ce farko a haƙƙi na nafaka kafin mahaifansa, saboda ita ce take ƙarƙashinsa, amma mahaifiyarsa da babansa ba ƙarƙashinsa suke ba, su ba ahlu baitihi ba ne, shi ne min ahli baitihim. An fahimta? Mutane da yawa suna samun rashin fahimta a nan. Baya nufin saba wa iyaye ko uququl walidain in mutum yayi wannan, saboda haqqu al-ihsan wa bil walidaini ihsanan wa haqqu at-ta'a fi ma'ruf. An fahimta? Wannan duka iyaye su ne farko, amma haƙƙun nafaka wannan mace ita ce farko, da ita da 'ya'yanka su ne farko, sannan sai iyayenka. Fiƙihun musulunci a nan shine Allah ya ɗora nauyin ciyar da matarka ne a kanka, Allah ya ɗora nauyin ciyar da mamanka kuma akan babanka ne. Kuna fahimta da kyau? In kuma duka za ku yi shahada kai da matar, sai ku ba da mamanka, shikenan. Wa samitu yaqulu ana al-faratu wa ana al-hawd. Kuma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni ne al-farat. Al-farat shine alladhi yasbaqu ghayrahu ila shay, wanda zai fara zuwa wuri ya shirya wurin kafin waɗansu su zo, kamar mai masaukin baki kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni zan fara zuwa haudina. Al-haud shine tafkin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙofar aljanna. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan an gama hisabi a filin kiyama da za a gangara a je wajen aljanna, akwai wannan tafkin, kowane annabi yana da nashi. To na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zan zauna in jira ku a wurin, ta yadda kowa idan ya zo an gama wahalhalun kiyama kafin a shiga aljanna za a tsaya a huta a wannan wurin. To ƙarƙashin wannan tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ɗibi ruwan wannan tafki nasa ya shayar da dukkan al'ummarsa 'yan aljanna. Allah ka shayar da mu daga ciki. Na'am, iqra al-bab alladhi ba. Na'am.
قال رحمه الله: باب الاستخلاف وتركه. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن هشام بن عروة عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حضرت أبي حين أصيب فأثنوا عليه وقالوا: جزاك الله خيرا. فقال: راغب ورائب. قالوا: استخلف. فقال: أتحمل لكم حيا وميتا لوددت أن حظي منها الكفاف لا علي ولا لي، فإن أستخلف فقد استخلف من هو خير مني، يعني أبا بكر رضي الله عنه، وإن أترككم فقد ترككم من هو خير مني، رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عبد الله رضي الله عنه: فعرفت أنه حين ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم غير مستخلف. قال رحمه الله: حدثنا إسحاق بن إبراهيم وابن أبي عمر ومحمد بن رافع وعبد بن حميد، وألفاظهم متقاربة. قال إسحاق: وعبد أخبرنا، وقال الآخران: حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري قال أخبرني سالم عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: دخلت على حفصة رضي الله عنها فقالت: أعلمت أن أباك غير مستخلف؟ قال: قلت: ما كان ليفعل. قالت: إنه فاعل. قال: فحلفت أني أكلمه في ذلك، فسكت حتى غدوت ولم أكلمه. قال: فكنت كأنما أحمل بيميني جبلا حتى رجعت فدخلت عليه فسألني عن حال الناس وأنا أخبره. قال: ثم قلت له: إني سمعت الناس يقولون مقالة فآليت أن أقولها لك، زعموا أنك غير مستخلف، وإنه لو كان لك راعي إبل أو راعي غنم ثم جاءك وتركها رأيت أن قد ضيع، فرعاية الناس أشد. قال: فوافقه قولي، فوضع رأسه ساعة ثم رفعه إلي فقال: إن الله عز وجل يحفظ دينه، وإني لئلا أستخلف فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يستخلف، وإن أستخلف فإن أبا بكر قد استخلف. قال: فوالله ما هو إلا أن ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبا بكر، فعلمت أنه لم يكن ليعدل برسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا، وأنه غير مستخلف.
Barakallahu fik. Mala ya ce babu listikhlafi wa tarki. Wannan babu yana da muhimmanci mu sani. Tsarin musulunci dangane da samun shugaba tsari ne guda biyu: tsarin al-istikhlaf da kuma tsarin al-ikhtiyar. Abin da ake nufi da al-ikhtiyar shine a taru a yi zaɓe a ga wane ne ya fi cancanta daga cikin waɗanda ko dai tsakaninsu akwai takara ta fuskar cancanta, to duk waɗanda suka cancanta ai wani ya fi cancanta a cikinsu, ko kuma a fuskar ba takara suka yi ba, an ga cancantar su ne kawai sai aka ce ga wanda ya kamata ya zama. Shi wannan tsari na zaɓe a musulunci, a tsarin siyasar musulunci, waɗanda suke yinsa shine ahlul halli wal aqd, wato wata majalisa ce ta dattijai waɗanda suka fi kowa hankali da sanin addini da sanin duniya a cikin al'umma ake zaɓar su, sai zama kamar wakilai ne na al'umma. Ba a la'akari da ƙabila wajen zaɓar su. A musulunci ba ƙabilanci. Ba a la'akari da garin da mutum ya fito. A musulunci ba ɓangaranci. Ta yiwu su fito daga gari ɗaya, ta yiwu su fito daga ƙabila ɗaya. Bukatar ita ce su zama su suka fi kowa hankali, su suka fi kowa hangen nesa, su suka fi kowa wayewa akan ilimi na zamani da sanin duniya da tsarin siyasa, sannan su suka fi kowa sanin addini da tsoron Allah. Irin waɗannan mutane ana samun su a kowane zamani. Ko da a ce a wani zamanin ba za a samu cikakku irin wanda suka wuce ba, amma dole a cikin kowane zamani akwai waɗanda suka fi 'yan zamanin tsoron Allah da riƙo da gaskiya da kuma wayewa a zamani. An fi samun irin waɗannan galibi a cikin malaman addini waɗanda suka waye suka goge a harkar siyasa da shugabanci, sannan kuma suka waye a kan sanin duniya da zamani. To irin waɗannan da aka shaida da tsoron Allahnsu da saninsu a kan lahira da duniya, ba a zaɓen mutumin da ya san duniya bai san lahira ba a cikin ahlul halli wal aql. Ba a zaɓen mutumin da ya san lahira kaɗai bai san komai akan duniya ba a cikin ahlul halli wal aql. Sai dai a zaɓi mutumin da ya san duka biyun, ya san makomar mutane a gaban Allah, ya san makomar mutane a cikin rayuwarsu ta duniya. Saboda ita rayuwar nan ana la'akari da maslahar lahira da duniya ne a lokaci guda, ba a raba su. Addinin musulunci addini ne da bai yarda da a ɗauki duniya kaɗai a bar lahira ba, bai yarda da a ɗauki lahira a bar duniya ba. Shi yasa ƙa'idan musulmi shine rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Shine Allah ka ba mu mai kyau a duniya, wanda bai san duniya ba ba zai ba da mai kyau a duniya ba. Wa fil akhirati hasana, ka ba mu mai kyau a lahira, wanda bai san lahira ba ba zai ba da mai kyau ba akan lahira. To wannan shine tsarin al-ikhtiyar. Tsari na biyu shine al-istikhlaf. Tsarin al-istikhlaf shine tsarin shugaban da yake kai kafin ya mutu sai ya yi wasiya ya ce idan na mutu wane ya zama shugaba, ko wane ya zama sarki, ko ya al'umma, saboda shi mutane suna son sa, ya karɓi zukatan mutane sun yarda da shi, sun yi alasan barka da mulkinsa, suna masa fatan alheri yana musu, suna masa addu'a yana musu, suna son sa, sun san yana da kishin al'umma da kishin ƙasar. To sai ya ce musu a cikin waɗanda suke kusa da ni wanda na ga ya fi kowa cancanta shine wane. Yardar da suka yi masa cewa ba zai naɗa musu wanda zai cutar da su a addininsu ko a rayuwarsu ba, sai su yarda da shi. Wannan shine istikhlaf. Sai zama daga lokacin da ya mutu ko ya sauka ko ya gagara ci gaba da mulkin, sai wannan ya ɗare sai ya ci gaba. Shikenan sai mutane su masa mubaya'a a bashi goyon baya.
A tsarin musulunci akwai duka waɗannan. Waɗansu malamai suna ƙarawa da tsarin al-intikhab, shine tsarin zaɓe, wanda shi yana biyo bayan ta'ayinu ahlil halli wal aqd li ba'd al ashkhas. Shine su ahlul halli wal aqd sai su zaɓi mutane, sai su ce waɗanda suka cancanta su zama shugabanni mutum uku duka sun cancanta, amma ba za mu iya tsaida mutum ɗaya ba, bari mu bar al'umma mu ji wane ne ya fi farin jini a wurinsu. Duk wanda ya hau ya cancanta, amma saura farin jinin mutane shi kuma wa ya fi? To sai a yi zaɓe a tsakanin waɗanda suka tsayar, sai su zama sun tsaida 'yan takara, sai a yi zaɓe. Waɗannan guda uku dukansu akwai su a tarihin musulunci. Tsarin al-istikhlaf shine a ce wane ya zama, da irin haka ne khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abubakar radiyallahu anhu istakhlafa khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'dahu Umar Ibn al-Khattab. Shine da Abubakar kafin ya rasu, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce da mutane, ba na tsammani akwai wanda ya fi alheri bayana gare ku kamar Umar. Sai mutane duk suka yi masa goyon baya, kuma ba a samu wanda ya saba ba. Kaga wannan shine istikhlafi, saboda mutane sun yarda da Abubakar, sun yarda da imaninsa da tsoron Allahnsa, kuma sun san yana son su, ba zai kawo musu abin da zai cutar da su ba, sai kowa ya yarda. Kuma dama kowa ya san Umar din, kowa kuma ya san bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar da Umar. To yanzu Abubakar ya tafi, wa ya kamata? Ai sai Umar. Don haka ba wanda ya saɓani yana. Tsari na biyu shine tsarin da za a bar mutane su ga waye cancanta, a samu ahlul halli wal aqd. Shi kuma shine tsarin yadda Abubakar ya zama khalifa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna isharori da alamomi da suke nuna ya fi son Abubakar a bayansa ya zama khalifa, amma bai ce wa mutane idan na mutu ku naɗa Abubakar ba, amma ya ba su alamomin da za su sa su gane cewa Abubakar ne ya fi cancanta. Idan zai sa a yi sallah sai ce muru Ababakarin falyusalli bin nas. Idan ya ba da wani abu na asamin ya ce ma wani ya dawo ya same shi ya ce fa in lam tajidini fa ati Ababakar, in babu ni ai Abubakar yana nan. Idan ya zo faɗan mutane waɗanda suka fi fifiko a cikin al'umma sai ce inna amannan nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Komi nasu sai rinka cewa Abubakar. To wannan sai aka gane cewa kai, Abubakar shine ya fi. Don haka baya buƙatar shi da kansa sai ya ce baya na kusa Abubakar, mutane sun gane, sai ya tafi abinsa a haka ilar rafiqil a'la. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan wafatinsa sahabbai suka taru. Da daga farko an dan samu tankiya akan waye kamata, amma daga baya ahlul halli wal aqd din sai suka yarda da cewa ba wanda ya fi cancanta sai Abubakar, bisa shawarar da Umar ya bayar. Shikenan Abubakar sai ya zama khalifa, kuma kowa sai ya yarda. Kaga wannan shine zaɓen waɗansu da za su zauna su yi a madadin al'umma, al'umma kuma sai ta karɓa. Shi kuma na farkon shine wani ya ce bayana wane ya hau. Na ƙarshen shine yadda Umar ya yi akan Uthman. Saboda Umar radiyallahu anhu da ya zo shi a cikin kamar yadda za mu ji a nan, da ya zo wafati, saboda kamar yadda kuka sani shahada ya yi bayan wani ya zo ya caka masa wuka a ciki, ya bubburma kuma ya faffarka masa ciki. Ya zo ta bayansa yana jan sallah asuba, ya zo da wuka ya farka masa ciki, shi kuma ya kashe kansa. To wannan mutum Umar radiyallahu anhu da aka ɗauke shi sai aka fahimci cewa ba fa zai kai ba, saboda an bashi madara ya sha, sai aka yana fitowa ta wurin rauninsa, ya nuna cewa an fasa masa hanji kenan. To kuma sun san in mutum ya yi haka to ba zai rayu ba, shi ma kuma ya sani. To a nan shine muka ji ɗansa ya zo yana cewa da shi, kar ka bar duniya ba tare da ka naɗa wa musulmi shugaba ba, kar ka bar duniya ba ka bar musulmi a cikin damuwan wane ne shugaba, ka sauwaƙe mana wahala ba sai an yi zaɓe ba, ka sauwaƙe mana wahala ba sai an tsaya ana cewa wane ko wane ba, kawai ka ce wane. To Umar ɗan Khattab sai ya ƙi yarda, sai ya zaɓi mutum shida, sai ce ku zaɓi wanda ya fi cancanta daga cikin waɗannan. To wannan mutum shidan sai suka zauna a tsakaninsu, ba a samu mutum ɗaya da za a iya cewa wane ba ne. To sai aka ce bari a zaga cikin gari a ji wane ne suka zaɓa wanda ya fi.
Da mutanen nan suka aka taru da haka ne aka zaɓi Uthman ibn Affan radiyallahu anhu ya zama thalithul khulafa'ir rashidin. Ha kuma lokacin Ali ibn Abi Talib shi kawai mai sauƙi, tun da dama Uthman shine na farko, sai Aliyu ya zama na biyu a yawan ƙuri'a. Haka yana bayan Uthman kawai sai aka ce Ali shine automatically. To a lokacin waɗanda suka jagoranci abin, waɗanda suka sauka cikin mutum shidan, sai suka ce bari mu zaga gari mu ji ra'ayin jama'a. Sai aka ji cewa Uthman shi ya fi yawan adadin jama'a. To kaga nan ma hanya ce ta zaɓe, amma ba asalin zaɓe irin wadda za a yi ta yadda za a samu arin gizo na ƙuri'u, a samu zalunci, abin da mutane suka ce ba shine abin da yake fassaruwa ba. Sannan kuma ta yadda ba za a tara mutanen banza a ce su ma su yi zaɓe ba, mutanen hankali wanda suka san waye cancanta. In ka bar mutanen banza ba za su zaɓi mutumin kirki ba don ba sa so a hana su aikin banza. Idan kuma ka ce a yi zaɓe na gari irin yadda ake na dimokuraɗiyya, abin da ake cewa a turancin Ingilishi majority carries the vote, wanda ya fi yawa shi ya ci zaɓe. To in ka bi ta batun yawa, ai mutanen da suka fi yawa a gari su ne mutanen banzan, mutanen kirki su ne kaɗan. In ka ce yanzu waye za ka ba wa amana, kowa za ka miƙa ne, sai ka yi zaɓe. In ka ce waye zai cika maka alkawari, sai ka yi zaɓe. Waye ke riko da addinin Allah da amana da adalci, sai ka yi zaɓe. To haka su ma mutane sai an yi zaɓen wanda za su yi zaɓe. Ba kowa ba ne yake yin zaɓe a tsarin musulunci. Don in ka ce kowa yi zaɓe, to za a samu mafi yawa. Kuma Allah ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kuma Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Kuma Allah ya ce walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Galibin mutane ba su da ilimi, galibin mutane ba su da imani, galibin mutane ba su da nagarta. Don haka ba ta galibi ake la'akari ba, ta wanda suka fi hankali ake la'akari. Ina fata an gane wannan. Duka muna magana akan tsarin siyasatu shar'iyya, a tsarin siyasa na addinin musulunci, ba wai tsarin dimokuraɗiyya ba. A tsarin musulunci wanda suka fi kirki su za su yi zaɓe, sai su zaɓi wanda ya fi kowa kirki, sai kowa ya musu biyayya. Saboda dukkanmu mun san sun fi mu kirki da hankali da ilimi da nagarta. Don haka su suka fi mu sanin waye mai nagarta. Ai mai nagarta shi ya fi sanin mai nagarta, mutanen banza ba su san mai nagarta ba. To ba a ce kowa da kowa yi zaɓe, sai dai waɗanda suka cancanta. Ina fata an fahimta. To a cikin wannan a hadisin na farko an ji cewa Umar Ibn al-Khattab lokacin da aka yi masa wannan rauni, mutane suka zo suna yabonsa, kowa in ya shigo ya fi alheri a kansa, a ce jazakallahu anna wa anil Islami khairan wa an khilafati rasulihi sallallahu alaihi wasallam khairan, kaza kaza, ana ta faɗan maganganu. Umar in ya ji sai ya ce raghibun wa rahib, da wanda yake faɗa da gaske saboda yana son mu, da wanda yake faɗa saboda yana jin tsoro don ya ga bakin idon mu, duk dai mun gode. Kasan Umar yana da haiba, yana da kwarjini, ba wanda zai zo gaban sai faɗi maganar banza. To amma akwai waɗanda da gaske ba son sa suke ba, inda kowa son sa yake aida ba za a kashe shi ba. To akwai waɗanda su ba sa son gaskiya, kowa in ya zo zai ce ka yi ƙoƙari, mun gode da aikin da ka yi mana. To shi ba zai bari wannan maganar ta ruɗan shi ba, sai ce raghibun wa rahib, bi ma'ana minkum man yaquluhu raghabatan wa minkum man yaquluhu rahaba. Waɗansu suka ce ma'anar raghibun wa rahib shine Umar sai ya riƙa ce musu, yana amsa musu da cewa ana raghibun wa ana rahib, ina kwaɗayi a wurin Allah kuma ina tsoro. Bi ma'ana wa yad'unana raghaban raghabatan wa yad'unana raghaban wa rahaban. Kaga yana jin kwaɗayin in ya je wurin Allah zai samu, yana kuma jin tsoron yaya Allah zai masa hisabi, kamar yadda ake so kowane mumini ya zama. Shine ma'anan raghibun wa rahib. Sai zama ma'anarsa imma ya ta'allaqu bi nafsihi ko ya ta'allaqu bil mutakallim ko al muthni alai. Qalu, sai mutane suka riga ce masa istakhlif, ka naɗa mana wani. To shine shi kuma Umar dan Khattab sai rinka cewa atahammalu amrakum hayyan wa mayyita, yanzu kuna so ina raye na jama shugabanku, zan mutu ma kuma in zama shugabanku? Ina riga na mutu ai kuma al'amarin ku yana hannunku ne, ni ba zan naɗa muku wani ina da rai ba. Lawadittu anna hazzi minha alkafaf, ni abin da na fi so shine a ce in riƙe bakina in tsaya, ni bana so a ce ni na ɗora muku kowa. La alayya wala li.
Ni ban ɗora wa kaina wani abu ba, kuma ni ban jawo wa kaina wani abu ba, in tsaya a tsakiya. Fa in astakhlif faqad istakhlafa man huwa khairun minni. Idan na naɗa wani, to wanda ya fi ni alheri a bayana yayi haka, Abubakar yayi ai, don haka abu mai kyau ne. Wa in atrukum faqad tarakakum man huwa khairun minni. Idan na yi shiru ban ɗora muku kowa ba, wanda ya fi ni a baya alheri shi ma yayi irin haka. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai ayyana kowa ya ce bayan sa ya zama khalifa ba. Abdullah bin Umar sai ya ce fa'araftu annahu hina zakara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghairu mustakhlif. Sai na gane cewa wannan fa haka zai tafi, ba zai naɗa mana kowa a bayansa ba. To hadisi na gaba mun ji yanda yake cewa sun tattauna da shi da ƴar uwarsa Hafsa. Dakaltu ala Hafsa, da wajen ƴar uwarsa na Hafsa, sai ya ce da ita, a alimti anna abaki ghairu mustakhlif? Kin ji cewa babanki fa yaƙi ya naɗa wani a matsayin shugaba? Sai take cewa ma kana liyaf'al. Ta ce ai na san ba zai yi ba. An gane ko? Ma kana liyaf'al, a'a, ta ce bai kamata a ce ya ƙi ba. Qalat innahu fa'il, zai yi. Qala fa halaftu anni ukallimuhu fi dhalik. Abdullah bin Umar sai ce na rantse da Allah sai na masa magana. Kowa yana jin tsoro kar ya masa magana, ni zan je masa magana, duk da yanayinsa abin tausayi ne, amma zan masa magana akan wannan. Yace fa sakattu hatta gadautu wa lam ukallimhu. Sai na yi shiru har sai da aka wuni ban ce da shi komi ba. Qala fa kuntu ka'annama ahmilu bi yamini jabalan hatta raja'tu fa dakhaltu alayhi. Yace sai na ji tunda na riga na rantse kamar fa ina ɗauke da babban dutse ne nauyi, sai na yi masa wannan magana tunda na yi alkawari kuma na rantse a kai. Don haka fasalani an halin nasi wa ana ukhbiruhu. Allahu akbar. Umar yana cikin cutar ajali, ga zafin saran da ke jikinsa, ga raunin da ke jikinsa, gashi yana ta aman jini, gashi yana ta fitar da abu ta cikinsa ya fashe, gashi ana jiran lokaci, amma duk da haka yana tambaya yaya al'amarin al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nuna maka yadda waɗannan khalifofi suka riƙe amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan al'umma, suka yi abin da ba a taɓa samun wanda ya riƙe amana wa wani irin yadda suka riƙe wa annabinsu sallallahu alaihi wasallam ga al'ummarsa ba. Ba a taɓa samun kuma wanda ya sadaukar da ransa saboda al'umma irin yadda waɗannan khalifofi suka yi ba. Ka duba Umar yana cutar ajali, amma kuma yas'alu an halin nas, yana tambaya ya al'umma suke ciki. Har yanzu ana zaman lafiya, har yanzu ba wata matsala, har yanzu al'amura na al'umma suna tafiya daidai, ni kuma ina bashi labari. Qala qultu lahu, sai nace da shi, inni sami'tu nasa yaquluna maqala. Yawwa, to nan ne an zo wurin, sai samu ƙofar da zai yi magana akan ya cika rantsuwarsa. Ce na ji mutane suna ta yin magana fa, ni da na ga ba zan iya gaya maka ba, amma gaskiya na fahimci dole sai na gaya maka. Mutane suna cewa ya kamata a ce ka naɗa wani, suna cewa ba za ka naɗa kowa ba in dai kai ne. To amma kuma ni a ganina da a ce kana kiwo na raƙuma ko kuma kiwon dabbobi tumakai, sai ka tafi sai ka koma wurin mai tumakan sai ka bar tumakan, ko ka tura wani ya je kiwon raƙumanka sai ya zo kuma wurinka ya bar raƙuman, dole in ka ga wannan sai ka ɗauka a matsayin cewa wannan fa ya tauye haƙƙin kiwon da ka bashi. Idan kuka lura da kyau yana masa kinaya ne, cewa kar ka mutu ka koma wurin Allah ya bar maka kiwon mutane baka sa wani da zai kula da su ba. Kar ka koma ka bar mutane ba shugaba. Idan kai haka kamar kai ne da ka tura yaronka ya je kiwo sai bar dabbobin bai naɗa wani ya kula maka da su ba, sai ya taho gare ka, me zai gaya maka kuma ya bar maka dabbobin? Ko me zai gaya maka? Sai dai ya sa wani da zai riƙe kafin ya zo wurinka. To shi kuma Umar sai ya gane wannan maganar. Wannan maganar sai ta shiga zuciyarsa har sai da yayi kusa maganar Abdullahi ta jashi ya naɗa wani ɗin. Fa wada'a ra'sahu za a, sai ya sunkuyar da kansa zuwa wani lokaci, sun marafa'ahu, daga baya sai ya ɗaga, ya shiru ya nutsu, daga baya sai ya samu amsa.
Sai ce da shi inna Allah azza wa jalla yahfazu dinahu. Ya kamata ka sani addinin nan na Allah, Allah zai kiyaye shi, ba zai bari ya tozarta ba. Wa inni la in la illa astakhlif fa inna rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yastakhlif. Idan kuna gani na yi shiru ban nada wani ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai nada kowa ba. Wa in astakhlif fa inna Ababakar qad istakhlaf. In kuma nabi abin da kuka cewa shi ma ba wai matsala ba ne, Abubakar ai yayi. Abdullahi bin Umar da yake ya samu karatu a wurin baban, ya gano fikihu, ya fahimci cewa yana kiyasi ne, yana gaya masa cewa idan na yi, ai wanda ya fi ni alheri yayi shine Abubakar. Don haka ba laifi ba ne in amsa muku kamar yadda ka ba da misali da mai kiwon dabbobi. Idan kuma ban yi ba, shi ma alheri ne, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai yi ba. Sai ce sai na fahimci cewa tun da ya ce mun manzan Allah da Abubakar, yana nufi a zaɓi ɗaya, wanda zai zaɓa? Kaga zai zaɓi na manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sai na bar shi don na fahimci cewa lam yakun li ya'dila bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadan, ba yadda za a yi Umar ya daidaita annabi sallallahu alaihi wasallam da kowa, wa annahu ghairu mustakhlif, cewa kuma lallai ba zai naɗa kowa ba. To da wannan ne a cikin wannan muka fahimci yadda ake naɗa shugaba a musulunci. Sannan kuma mun fahimci a cikin waɗannan hadisai na
10 دقيقة.
Na'am. Sannan mun fahimci a cikin waɗannan hadisai yadda ake da husnul adab da shugaba cikin kowane yanayinsa. Sahabbai da waɗanda suke tare da shi shugaba suna masa ladabi. A yanzu ba su fara hargowa su ce wane ne muke so ba. Kuma ya nuna mana yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake hayaniya akan son shugabanci, ba wanda ya fito ya ce ni ne bayansa. Su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa sai dai a naɗa masa, amma ba zai naɗa kansa ba. Mu a yanzu ana samu wani bai da lafiya, tun da wuri za a je a fara maganganu waye zai zama shugaba. Shi kuma tsarin musulunci shugabanci ne yake bin mutum, ba shi yake bin shugabancin ba. Sannan mun fahimci a nan yadda sahabbai kowa yake so ya ga ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a tsarin siyasa. Su suna so ya yi shi ya naɗa musu wani bayansa saboda ba sa so a bar amanar al'umma. Shi kuma yana so ya koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa dai yana so ya ga cewa ya sauke nauyi ne, kowa kuma manufarsa alheri ne. Sana a cikin nan muna fahimtar cewa shugaba yakan iya samun abubuwa guda biyu kuma duka maslaha ne. Idan Umar ya naɗa wani, abu mai kyau ne, idan bai naɗa wani ba ma abu mai kyau ne. To amma idan shugaba ya samu abubuwa guda biyu masu kyau, sai ga wanne ne ya fi kyau. Kullum shugaba ya yi ƙoƙarin neman abun da ya fi kyau, al-aslahu fal aslah. Sannan kuma shugaba yana iya samun mummunan abu guda biyu, to nan kuma sai ya ga wanne ne wanda ya fi barna, sai ya jefar da shi, sai ya ɗauki ƙaramin barnan. Ba yadda za a yi shugaba ya ce duk abin da za su zo gaban tebur ɗinsa duka alheri ne, ba zai yiwu ba, sai an kawo masa sharri, kuma sharrin da ba zai taɓa iya rabuwa da shi ba, dole sai ya aiwatar. To sai ya dubi tsakanin sharri guda biyu wanne ne ya fi yawa, sai ya rabu da shi, sai ya ɗauki ƙaramin sharrin, shine irtikabu a khafid dararain. Idan kuma ya samu alheri guda biyu, to sai ya ɗauki wanda ya fi rinjaye. Shi yasa zaka je a nan Umar yake cewa, ai Abdullahi bin Umar ya ce na fahimci cewa ba zai bar na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya daidaita shi da wani ba. Sannan muna fahimtar cewa duk inda aka samu wani ra'ayi kuma ga ra'ayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. In dai Allah ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun yanke hukunci, to kowane ne kuma ba a sauraron sa, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine gaba da kowa. Wannan shine kaɗan daga cikin fa'idojin da ke cikin waɗannan hadisai. Don haka kafin mu karanta babi na uku, babu nahyi an talabil imarati wal hirsi alaiha, za mu dan tsaya sai a dan huta kafin daga baya sai mu ci gaba. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.